Shugaban ƙasar Burkina ya samu shawarwari miyagu wanda makiya ne sun bi duk hanyoyin da za su bi su gama da shi. Allah bai ba sa'a ba. An yi mai coup, an yi mai coup, ba a yi nasara ba. Da na nesa da na kusa duk sun shirya coup, ba su yi nasara ba. To dama in ana so a yi nasara kan shugaban ƙasa, to ana tura shi shi faɗa da Allah. Akwai tarihi ta akan wannan. To sai an ka baya shawara ya kulle ma Allah masallaci. To wanda ya ruhe masallacin Allah kuka faɗa da shi, da wa ya ka faɗa da Allah ya kai? Mai masallacin bai nan, bai gane ba, wa ba shi mulki? Ko da Allah ya ba shi mulki, masallacin na nan na Allah. Masallacin ya riga. Yanzu adadin masu sallaci waɗanda ya tussuwa, haƙƙin su ɗai da haƙƙin masallacin ya isa Allah ya bashi shi ma da yawa masallaci juyin mulki shi ma a yi mai. Kuna ganewa ko? Shi malam ya mutum malam, ɗauki malam ya mai laihi. To shi masallaci laihin ya mai. Kuma masallacin ga ya rige ka kujera, ya rige ka hawa, kai ka iske masallaci. Maimakon inda ba ana son a halaka shi na ba, ni ya kamata iyaka liman ya mai laihi ko to ya tsaye da liman sai ya sa na'ibi ne. An taɓi Allah da yanzu da shi da liman kai. To yanzu dalilin da yana yi da Allah, liman Allah zai mai mahitawa, ko masallaci Allah zai buɗe abinai, ko shugaban ƙasar na da rai ko bai da rai, ko ai mai juyi ko Allah zai buɗe masallaci ne. Ba ɗan da ya ruhe masallaci ya yi nasara duniya, babu shi, babu shi. Da haka ahli sunna ku ba wahala kanku. Bari in ba ku tarihin da kila kun mance, amma saboda Allah ku ɗauki ainihin Mudawwanatul Kubra ku karanta. Jafarul Mansur gwamnan Madina ne, ya azabtar da Imam Malik, ya sa an bugi Imam Malik, ya sa an ɗarma ya giya ga ƙawar Imam Malik, an ka ja ƙasa a garin Madina, haka haɗa Imam Malik ta kwanɗe. Shugaban ƙasa Haruna Rashid ya jiya ya aiko ma gwamnati ce kai irin waɗannan malamai ba a taɓin su. Duk malamin ka ga zauna bai da aiki sai wa'azi karanta su haka taɓai, wallahi haɗari na gare ka. Ya ce wannan malami da ka gani zai zan dalilin faɗuwar mulkinmu, taɓi ne, taɓi ne zai zan dalilin roshewar mulkinmu, wallahi kaka koma. Ƙarshen ta mai faru? Sai ga Imam Malik an dawo, duk abin da an kai mai ya zan rahama gare. Waɗansu a ƙulla mai shiri sun koma baya, shi ya gaba shi Imam Malik. To da haka muna tunatar da ku ahli sunna, ku faɗa ma shugaban ƙasar Burkina, malamin da bai da aiki sai karantarwa sai wa'azi. Don wani ya ce mai bawahibi na, bai san mi abba wahibi ba, bai sani ba, jahilci kawai ne. Taɓin irin malami mai wa'azi mai karantarsuwa, wallahi ba mai yi ne shi kwashe lahiya. Wallahi ko lokacin da an kawa Buhari juyin mulki, abin da ya kawo matsala malamai ya taɓa, sadda yana soja, malamai yawa walaƙanci. El Rufa'i da kaya gani malamai ya taɓa. Ya Bello Yabo, Malam Bello Yabo walakanci, ya Malam Ɗahiru Bauchi walakanci da ɗalibai ne. Ku je ku karanci tarihin duniya na da da na yanzu, za ku ga ba malamin da mutum kusur Fafarawa tsohon gwamnan Sokoto yana nan da rai ne, ya taɓi Bello Yabo, Malam Bello Yabo, sai da ya aiko ma Bello Yabo don Allah shi yahi mai. Yanzu don Allah da Fafarawa tsohon gwamnan Sokoto da Bello Yabo waƙa tashi yanzu? Eh? To ku ahli sunna ni abin da ka ɗare min kawo lokaci in abu ya to sai in ga inda kuka yi daban, inda abu yake daban. Ku bashi duk hanyar da za a bi Faransa ta danne shi ta kasa. Faransa ya wayo ce, yanzu ta tura shi faɗa da ahli sunna. Ta wallahi ko Donald Trump da yake shi faɗa da ahli sunna bai nasara ba.
Kuma shi ma ba zai yi nasara ba fa. Yan giyan mulki ne kawai da kaja ne yana tangaɗi, za ku ji shi ƙasa fa. Tun da ya ruhe ma Allah masallaci irin wannan babba mai mahimmanci a ƙasa, Allah zai ruhe mulkin shi fa. Hasadan malamai da kiyawai kaza ai kaza, wayanda ba su da hanya guda kamar irin malaman sufaye za su kai ka su baro fa. Ai El-Rufa'i shigar ta ya gidan Sheikh Dahiru Bauchi, an kawa ɗalibai makaranta Ƙur'ani walakanci, wanda akwai ɗalibai na boko suna ɓannar da waɗanga ba su yi, su ba a yi musu haka ba, amma sai na Alƙur'ani. Ƙur'ani nawa na Allah ya wani abu ko bai ba? To haka shi ma shugaban Burkina, ku sa mai ido, ku bar wahal da kuma kai ne. Kuna da tarihi Ƙur'ani Abhara ya za a yi ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amin manzon Allah an ga ce mai ga Abhara na ya zo da giwaye ya rushe ɗakin Allah, amma Abhara ya kame mai raƙumma guda 100. Sai ya tashi ya ce, kai ni ba na raƙumma na. Ya ce, raƙumman ka kai ɗakin kakanka kakanninka mai tarihi mai daraja za a roshe, ba shi ya magana ba. Sai raƙumman ka. Ya ce, a to raƙumma ni adda abina ba na abina, amma ɗaki akwai mai shi. Sai ce, to bari mu game da mai shi. Da aka gama ƙara, to ku bar shugaban Burkina zai haɗu da masallacin nan. Masallaci ba wargi ba ne, masallaci ba wasa ba ne. Kwan ruhai sai Allah ya ruhai. Mun gani alƙalai da yawa Najeriya sun ruhe masallatai, amma Allah ya ruhe gidajensu. Kuma wannan shi a ƙarshen tambihi na ga dukkanin malaman ahalin sunna na duniya gaba ɗaya, musamman na Burkina, ku bar shi da mai masallacin nan, zai maganin sa wallahi. Abin
A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa. Ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura. A yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.